Siraɗin Rayuwa, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Sanda Abdallah ya zo ganin ɗiyarsa, ya amshe ta hannu biyu-biyu cikin farin ciki, kamar sauran haihuwar, ba tare da nuna wani abu har fili da zuciyar shi ba. Abin da ya ɗan sake kwantar mata da hankali kenan. Duk da burin da ke ruruwa cikin zuciyarta, wutar shi bata ragu ba, bare ta mutu. Ta ci alwashin duk tsiya duk rintsi ita ce za ta fara sama wa Abdallah magaji ta kowace hanya.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa. Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Ba za ta taɓa bari wata cikinsu ta karɓi wannan kambun ba.
Siraɗin Rayuwa, babi na farko.
Aisha kam sai bayan kwanaki 3 da haihuwar sannan ta taka ta je cikin rakiyar hadimanta, wanda kusan dukkaninsu amintattunta ne, saboda an haɗa su ne da ita tun daga masarautarsu.
Bismillahirrahmanirrahim. Malam Bilyaminu Usman, haifaffen Bafulatanin Nijar ne. Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Ƙalilan ne waɗanda suke haifaffen masarautar Kaisa. Ta jewa da jaririya kyautar saitin gwal, sarƙa, ɗankunne, abin hannu, har da zobe da awarwaro.
da al'adu irin na wasu daga bara-gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Tun daga ranar ba ta sake komawa ba. Suna aka yi kamar yadda aka saba gagarumi. Yarinya ta ci sunan Sadiya. Sunan mahaifiyar Saratu. Suna kiranta da Walida. Haka nan ta ci gaba da rainon Walida, tana zuba idanu kan cikin Adama da Aisha.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Kwanaki 40 da ɗoriyar 8 aka yi, ita ma Adama ta haifi nata cikin bayan sallar la'asar.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Ita ɗin ma Allah ya nuna isarsa, buwayarsa da kuma ikonsa.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri-saki.
Tun la'asar aka yi haihuwar, amma ɗit babu labarin abin da ta haifa ɗin. Tana can tana tantama da tunanin idanuwansu ne ba su ga daidai ba, amma namiji ne.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka. Bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Sam ba ta ta wahalar da yarinyar ta sha, wanda ba a samu ta fara kuka ba sai da ƙyar, har sai bayan sallar magariba sannan komai ya tabbata.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata.
Sosai ta shiga ruɗu da tashin hankali ita ma, don dukka malamanta kowa ya tabbatar mata da cewa namiji ne za ta haifa wannan karon.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Abu na farko da ta soma faɗa shi ne, tabbas ba shakka wannan surƙullen Saratu ne, kuma wallahi ba ta ci banza ba, sai ta san da ni take zancen. Ita ma tuni labari ya daɗe da isar mata, ta sa aka shirya lafiyayyen abinci aka aika sashen Adama, kamar yadda ita ma ta yi mata.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla, kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Sannan ta shirya cikin tawagarta suka je barka.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Marhaba lale, ashe abokiyar Walida ta iso? Ta ƙarashe tana dariya, dariyar da za ta nuna maka hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mata ba kenan.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Adaman na zaune a lokacin tana cin farfesun naman rago, sai dai jinsa take kamar tana tauna falajin tana haɗiya ne. Fuskarta kai ka ce dare biyu ake yi. Saratu ce ta zuba mata idanu. Kanan cikin burinki ya cika, amma ki sani komai nisan jifa ƙasa.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba.
Haka nan na rantse da girman Allah, kamar yadda kika ci alwashi ni ma na ci.
Kowa yana riƙe ne da kanshi. Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Dukkanin wanda ya yi min kan kara sai na masa na itace. Saman cinyarta ta isa ta ɗora mata yarinyar tana sakin murmushi. Sannan ta ce, ga fili ga mai doki nan, saura sukuwa. Sai ta soma takawa ta fice daga ɗakin, ta bai wa barorinta da ke can falon farko umarnin su aje saƙon kayan barka su zo su wuce. Wannan ma Aisha kamar waccan karon, ba ta zo ba sai bayan kwana 3.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Ita ma ta ba ta abin da ta bai wa Walida ta tafi.
Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Tun daga wannan ranar dangantaka ta yi tsananin tsami tsakanin Saratu da Adama. Aka shiga takun saƙa na ban mamaki, yi wa juna zagon ƙasa da zamba iri-iri. Aisha na gefe ba ta san ma suna yi ba, dama babu abin da zai haɗa ta da su. Yanayin halayyarsu ya sa ta sake taka-tsantsan da komai da kuma kowa. Hatta da ɗiyarta ba ta barinta ta ƙetare sashenta.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Saboda ba ta jin za ta iya ɗauka idan wani mummunan abu ya same ta. Sai duka hankulansu ya karkata ya koma ga Aisha sanda ta shiga watan haihuwarta.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Kamar tunaninsu ne ya zo ɗaya.
Tana da yara a gidan.
Kowacce sai ta soma mata aike da ke nuna tsantsar kulawa.
Ba laifi. Hakan an taka ma sa'a Ka'in da na'in, tana ɗaukar nauyin kanta da na yaranta.
Ba ta taɓa cewa kada a karɓa ba, amma ko me suka kawo ɗin ba ta yarda ya raɓi inda take ba.
Haka nan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama. Hatta shi kansa Malam Bilyaminu wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Ziyara da suka shiga kawo mata akai-akai kuwa, kai tsaye ta soke ta, ta dakatar da su ba tare da shakka ko shayin shayin gaya wa kowaccensu da bakinta ba kai tsaye.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katime. Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
Hakan ya sake ba su mamaki, ya kuma tabbatar musu Aishan da halayyanta na daban ne, kuma lallai jinin sarauta na yawo a jikinta.
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu. Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne.
Koma bayan su da za a iya cewa taka-haye, yadda ta fahimci sun yi a kan samun ɗa namiji, sai ta ji tana son ta haifi ɗa namijin ta ga yaya za su yi.
Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri-sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Tana son ita ta zama mace ta farko da za ta samar wa Abdallanta magaji.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Kwana 55 cikin dare naƙuda ta kama ta gadan-gadan.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
A lokacin kusan mafi yawan al'ummar gidan da suka damu da rashin lafiyar Mai Martaba har zuciyarsu, kusan idanunsu biyu, cikinsu har da al'ummar sashenta.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta. Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
A daren Abdallah yana can sashen Mai Martaba cikin ɗakinsa suna fama da shi, saboda yadda ciwonsa ya tashi ainun fiye da kowanne lokaci.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta. Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi, duk da mugun halayyarsa.
Sai ta kira mutum biyu cikin amintattunta suka keɓe iya su suna kula da ita.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu.
Daidai lokacin da Abdulaziz, bawan Mabuwayi. A sannan Mabuwayin ya nuna buwaya da ikonsa, ya ɗauki ran Sarki Mu'az Nuhu. Ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya ta sauke, tana faɗin, "Alhamdulillah, Alhamdulillah."
Ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka ba ta duba wannan ba.
Ita da kanta ta hana a fitar da jinsin abin da ta haifa ɗin tun cikin daren, sai zuwa wani lokaci da ta shirya su sani ɗin.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Sanarwar haihuwar Abdulaziz ta karaɗe gidan, haɗe da sanarwar mutuwar Mai Martaba, wanda hakan ya taimaka wajen janye hankalin mutane wajen son sanin me aka haifa, wanda wannan ya ba ta damar shiryawa sosai da tsara yadda za ta fuskanci gaba.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya. Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba. A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi.
Ta riga ta sani haihuwar Abdulaziz zai iya zame mata wani babban ƙalubale a rayuwarta tsakanin abokan zamanta.
Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya, duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, ba ta taɓa fasa halin da take ciki ba.
Abdallah bai samu shigowa ganinta ba sai bayan sallar magariba.
Tun mahaifinta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Tana zaune tana kallon yadda yake ta faman murmushi yana kissing yaron kamar zai maida shi ciki.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Duk da cewa yana cikin alhini da al'ajabi na rashin da ya yi, amma fuskar shi ta nuna farin ciki marar misali. Hakan shi ne yake nuna shaidar cewa yana son magaji kamar yadda kowanne mutum ke so.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta. Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan.
Amma shi kansa bai san yana da wannan feelings ɗin ba
Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
sai yau feelings ɗin ya bayyana kanshi da kanshi.
Iyakarta awa 2-3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Allah kenan mai kyauta ya kuma amsa a duk lokacin da ya ga dama. Allah ya amshi Mai Martaba, sai ga shi ya ba ni wani kwafi ɗin.
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abin, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Cikin taya shi alhini Aisha ta girgiza kai.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
Allah ya yi mishi rahama, ya sa can tafi nan.
Yakan ce, "Duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Amin don annabin rahama. Amma wannan fa."
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba.
Sai ya dakata yana sake jujjuya Abdulaziz a hannun shi.
Wallahi da ba ku kai war haka tare da ita ba."
Sai murmushi ya sake kubce masa.
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Aisha kin min wayo, ku ya ɗauko sak, don da alama har kalar fatar ma. Na tsira da Minahil kenan.
Hakan kuma ba ya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Duk da yadda zuciyarta ita ma take babu daɗi saboda rashin da suka yi. Sai da murmushi ya kubce mata.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
Sai da ya tattofe shi da addu'o'i sosai kana ya miƙa mata shi ya mata sallama.
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Har ya fita ya dawo ya dube ta. Zan aiko da saƙon da za a yi masa amfani da shi.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Ki tabbata an masa amfanin da shi yadda ya dace.
Maimunatu tana da tsafta ga son gayu da ado.
Insha Allahu, ta faɗa.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Washegari kuwa sai ga shi wani rubutu ne mai garin magani da za a yi masa wanka da shi a kan tawul, sai a shanya tawul ɗin ya bushe, da wani irin man shafawa da za a dinga shafe masa duk jikinsa, duk dare idan zai kwanta.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta. Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Ko bai faɗa ba, ta san na tsari ne, kuma ta ji daɗin hakan sosai.
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Duk da wannan rasuwa da aka yi, hakan bai hana su son sanin me Aisha ta haifa ba, duk da ba su samu zuwa ganinta ba, amma suna ta faman aiki gami da leƙo 'yan bugar ciki ko in ce leƙen asiri.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa. Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Sai dai hadiman nata 'yan gaske ne, don har suka yi suka gama ba su san me aka haifa ɗin ba, har sai ranar 7 ɗin mutuwar Mai Martaba.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi. Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba.
Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
A ranar ne aka yi raɗin suna, ba tare da wani shagali ba saboda mutuwar.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa.
Kuma a ranar ne aka naɗa Abdallah kan karagar mahaifinsa, ya zama shi ne sarkin garin Kaisa.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Ba ƙaramin girgiza zukatan maƙiya suka yi ba, sanda saƙon raɗin sunan jariri ya kai masu da sunan Muhammad Abdulaziz.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Don Hajiya Saratu saboda tsabar ruɗewa cewa ta yi, "Abdulaziz ko Aziza?
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu? Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Anya kuwa kun ji da kyau?" Ta faɗa cikin razani da ruɗani tana duban barorin nata. Dukkaninsu kawunansu suka sadda kamar sun aikata mata wani laifi. Sannan ɗaya daga cikinsu ta ce, "Ki yafe mu ranki ya daɗe, tuba muke, amma ba shakka Abdulaziz shi ne sunan yaron."
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Sauran duka suka jijjiga kai alamun haka ne. Za ku iya tafiya. Ta buƙaci su ba ta wuri, saboda yanzu babu abin da take da buƙata sai kaɗaicewa.
Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba
Ta ɓangaren Adama ma kusan hakan abin yake, amma ta daɗe ita ma ta kuma shirya kyaututtuka ta aika sassan Saratu haɗe da saƙo, wanda ta ce tana taya ta murnar samun magaji, Allah ya raya shi.
ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake, tilas ta tattara ta haƙura. Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta, sai dai kullum tana hanya tana jelar ganin Bilkisu.
Tunda ta ga saƙon ta san cewa da biyu Adaman ta aiko da shi.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Hakan kuwa ya ƙular da ita ya kuma fusata ta.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Amma dole ta danne a idanun mutane ta amsa, ta kuma aika mata da saƙon godiya. Bayan nan haka ta sake shirya kyaututtuka kala daban-daban na alfarma masu yawan gaske, ta aika sashen Aisha, ta ce kyauta ce zuwa ga Yarima Abdulaziz daga uwarshi.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Ita ma Aishan ta karɓa, ta kuma ba da tukuici mai tsoka, irin tukuicin da ke nuna zallar isa da ƙasaita.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Murmushi Adaman ta yi sanda ta ga tukuicin. Ta dinga kaɗa ƙafa tana ayyanawa, wala Allah Aisha ta yaba, shi ya sa ta ba da irin wannan tukuicin haka.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisu. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Take wani shiri ya faɗo mata a ranta, ta tafa hannuwanta cikin nishaɗi, ta kishingiɗa tana tsara yadda komai zai gudana.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu.
Tun haihuwar Abdulaziz take nuna mishi soyayya da ƙauna mai yawa.
Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Wani irin so take yi wa yaron, ya shiga zuciyarta da yawa, har takan gaza tantance shi da Munahil wa ta fi so.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Wani kwarjini da farin jini Allah ya ba shi tun daga ƙuruciya.
Haka tana ji tana gani ta haƙura, sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara goma sha biyar.
Hakan ya sa ta sake taka-tsantsan da kuma kaffa-kaffa a kan shi. Ko'ina zai shiga, akwai sanyawar idanu a kan shi saboda tsaro.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Wannan ya yi tasiri ƙwarai wajen rage hanƙorowar mafarautan rayuwarsa, ya kuma takura su tare da ƙara yi musu ƙaimi wajen ganin sun aiwatar da ƙudurinsu.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba gaba ɗayansu, sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Ta ɓangaren Adama kuwa, ta ba da himma sosai don ganin ta nuna wa duniya tana ƙaunar Abdulaziz. Haka ta dinga ƙoƙarin ganin ta ja shi jikinta ta yadda komai zai tafar mata a sauƙi.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya.
Sai dai babu wannan damar daga wajen Aisha, ita da Abdulaziz ɗin, sai dai ta gan shi daga nesa, idan ma kuwa za ta gan shi a kusa, ta gaban idanun masu tsaron shi ne.
Kusan duk abin da aka aje mata shi da matarsa ake ci. Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare. Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Tsakanin Fulani Adama da Fulani Saratu, tun haihuwarsu ta uku babu wadda ta sake ko da ɓatan wata.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Hakan ya sanya zargin juna a tsakaninsu.
A sannan
Kowacce tana ganin 'yar uwarta ce ta yi mata wani abu.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa, ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
Hakan ya sanya dukkaninsu suka sanya aka rufe mahaifar juna ba tare da sun sani ba. Bayan haihuwar Abdulaziz da shekara 4, Aisha ta sake haifan ɗiya mace, wadda ta ci sunan mahaifiyar Mai Martaba, Suna kiranta da Uswa.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Bayan ita sai Arifa, sannan Sumaira ta huɗu auta.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tunda ta buɗi idanu, ta fahimci rayuwar gidan nasu.
Kusan a iya cewa, Aisha ita ce tauraruwar Mai Martaba ta kowacce kusurwa.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Tun asali, ba wai sai zuwa yanzu ba.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne.
Ba don komai ba, saboda dukka cikin matan shi, babu tamkarta wajen damuwa da lamuransa, gami da nuna mishi ƙauna, kulawa da soyayya.
Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Hakanan halinta daban ne cikin matan shi. Duk da tana da kafiya, jajircewa kan duka abin da ta sa a gaba.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi.
Idan ta so abu, tana son shi ne da dukkan zuciyarta.
Sa'annan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Hakanan idan ta ƙi abu, tana ƙin sa ne da dukkan zuciyarta.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama.
Kaifi ɗaya ce ita, ba a fiye sauke ta daga ra'ayinta ko sauya mata al'amura ba. Baya ga mijinta da iyaye, 'ya'yanta su ne abu na biyu da take so sosai a rayuwarta.
Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau. Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i.
Cikin 'ya'yan kuma, sai Abdulaziz ta fi ƙaunar shi a kan ta kowa.
Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Tun lokacin Tun lokacin da Aka taɓa samun galabar cutar da shi sau biyu, ta fidda duk wani ƙasaita, izza da isarta, ta sake ƙaro rashin yarda da tsaron lafiyar yaran nata.
Da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi. Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Lawan.
Sosai aka samu nasarar kwantar da shi, kwanciyar da ba a so har abada ya tashi ba. Sai dai zakaran da Allah ya nufa da cara.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Aishan mace ce da ta yarda da malamai, waɗanda za ta biya kuɗi a yi mata sauka duk wata ko sati da addu'o'i kan tsaronta da na yaranta.
Idan ta tashi a aikin sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Duk da ita ɗin ba ta damu can da sai ta yi da kanta ba.
Duka-duka albashin nata 2,500 ne.
Wannan shi ya kawo sassaucin lamarin.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
To masu sauraro, bari mu.